Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba da masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan da haɗuwa da ku a cikin shirin Al'azkar daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Wanda ya saba zuwa muku a kowace rana ta Juma'a da wannan lokaci, kuma cikin shirin kasancewa tare da Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, wanda yake fassara mana huɗubar sallar Juma'a da kuma zikiri da addu'a ko zikirai da addu'o'i da ake yau da kullum domin samun lada da kuma wanda ake neman tsari daga dukkanin halittu masu cutarwa. Suna Kamil Saminu zuwa ciki zan jagoranta. Dakta, mu ne maka sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dai masu sauraro na biyo da mu har yanzu, wannan shiri yana nan yana karantar da mu irin zikirai suka zo a cikin kitab Azkar na Imam Nawawi, kuma a makon da ya gabata dakta ya tsaya a kusan babin 190 kenan ma, wanda yake bayani akan abin da ya kamata a tare mayaka da shi idan sun dawo gida, wato yana abubuwan da ya kamata dangane a faɗa wa jarumai barade in sun dawo daga. Insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya. Dakta, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka jama'a masu sauraron mu da kuma bin mu a cikin wannan shiri na Al'azkar, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu shiga babi na 191, wanda shi kuma yana koyar da mu abin da ya kamata mu gaya wa waɗanda suka tafi aikin haji, ko kuma ka ce sun je yin ibada ta umra sun dawo.
Na'am.
To an haɗu da su akwai abin da ya kamata a faɗa musu kamar yadda ruwayoyi suka zo da shi. Na farko akwai abin da ya zo daga Abdullahi ɗan Umar, wanda ya zo ta hanyoyi da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani matashi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da Annabi, ina son zan je in yi aikin haji. To aka ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce har taka masa yi.
Ya raka shi kenan.
Irin ka a ce kaga an ce matashi ne.
Na'am.
Ka duba babban mutum mai girma da daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma ya taka wani wanda za a ce yaro ne, ba ma wanda za ka ce mai shekaru ba ne ko wani babban mutum cikin manya-manyan masu mulki ko waye suka zo, a matashi ne ma, amma sai da Annabi ya taka masa, ya ɗan raka shi, suna tafiya tare da shi, yana cewa da shi, zawwadaka Allahu taqwa wa wajjahaka fil khairi wa kafaka alham.
Mai shekaru ba. mutane Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka shi yana cewa, to ina roƙa maka Allah ya sa ka samu guzurin takawa, kuma duk inda alheri yake Allah ya fuskantar da kai, duk wata damuwa Allah ya maganta maka ita.
Na'am.
Haka Annabi ya dinga gaya masa, zawwadaka Allahu taqwa wa wajjahaka fil khairi wa kafaka alham. Zawwadaka Allahu taqwa wa wajjahaka fil khairi wa kafaka alham. Zawwadaka Allahu taqwa wa wajjahaka fil khairi wa kafaka alham. Haka Annabi ya ce da shi.
Na'am.
Zawwadaka Allahu taqwa wa wajjahaka fil khairi wa kafaka alham. Zawwadaka Allahu taqwa wa wajjahaka fil khairi wa kafaka alham. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya yi wannan matashi da i gaya masa ice zai yi tafiya ta aikin haji. Kuma kaga wannan zai nuna mana yana daga cikin sunna kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sanar da kai zai yi wata tafiya, kuma girmamawa ce ka ɗan taka masa.
Na'am.
A ce ya zo gurinka ne zai sallama, to na zo ne don mai sallama, ko da ya same ka a falonka ne, to kada ka ce to shikenan shikenan, ya kamata ka ɗan tashi ka ɗan taka masa ko da zuwa wajen falo ne, inda hali ma ka ɗan ƙara gusawa, kuma ka ne masa wannan addu'ar, kana cewa da shi Allah ya baka guzurin takawa, kuma Allah ya fuskantar da kai duk inda alheri yake, sannan yi maka maganin duk wata damuwa.
Na'am.
To wannan yaro kaga ya zo ya gaya manzon Allah zai yi tafiya.
Haka ne.
Kaga a cikinsa akwai nuna ladabi da kuma girmama na gaba, wanda izo isanar da na gaba cewar zai yi tafiya. Duk wanda i wannan yana fatan zai samu ko dai A tunasar da shi ko kuma a nuna masa wasu abubuwa wanda za su yi masa amfani da kuma abubuwan da ya kamata ya kaucewa, sannan kuma a yi masa addu'a ta fatan alheri. Kaga kamar akwai neman izini ma a ciki.
Akwai neman izini na tafiyar.
To sannan aka yi maka wannan addu'a ɗin. To lokacin da i dawo, me ya tafi gida, sai ya ƙara zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaida annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bayan ya gaishe shi, annabi ya gane shi shine yaron nan da ya ce za shi aikin haji, gashi ya ƙara dawowa kuma ya zo ya gaya manzon Allah na dawo lafiya.
Na'am.
Sai annabi ya ce, ya gulam, qabila Allahu hajjak wa ghafara dhanbak wa akhlafa nafaqatak. Kaji addu'a irin ta manya.
Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, yaro, Allah ya karɓa aikin hajinka, Allah ya gafarta maka zunubanka, duk abin da ka kashe Allah ya mayar maka
Na kuɗi kenan.
na kuɗaɗe da kashe a halin tafiya.
Allahu akbar. Eh.
To kaga yanzu ko da mu ne yanzu a ce wani ya zo daga aikin haji, kai masa wannan addu'ar, ai za ka faranta masa, zai ji daɗi, kuma watan zai ƙara ganin ƙimaka da ganin girmanka.
Haka ne. Sosai kam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, qabilallahu hajjak wa ghafara dhanbak wa akhlafa nafaqatak. Qabilallahu hajjak wa ghafara dhanbak wa akhlafa nafaqatak. Qabilallahu hajjak wa ghafara dhanbak wa akhlafa nafaqatak. Allah ya karɓi aikin hajjinka, ya gafarta zunubanka, kuma ya mayar maka duk abin da ka kashe.
Na'am.
To wannan ita ce ruwayar da aka samu ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, wanda akwai wata ruwaya wacce ta zo, ita kuma an same ta ne a cikin Sunanul Baihaqi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Amin.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ikan yi wa alhazai addu'a in sun dawo, yakan ce, Allahumma ghafir lil hajji wa liman istaghfara lahu al hajju.
Na'am.
Allahumma ghafir lil hajji wa liman istaghfara lahu al hajju.
Idan suka dawo gida kenan.
Sai a ce Allah ka gafarta wa alhazai, wanda duk alhazai suka yi wa istighfari suka nema masa gafara, shi ma Allah ka gafarta masa.
Na'am.
Kenan in za ka tafi a yi maka addu'a, in ka dawo a yi maka addu'a, kuma kai ma kai wa waɗanda suka yi maka addu'a addu'a, shi ma alhajin, kaga kenan kai min ne maka.
Eh. Ai maka addu'a. Shi alhajin kenan. Eh, yi addu'a. Haka ne.
Saboda haka ba kawai shiru ake yi ba in an zo an haɗu, an dawo lafiya, an dawo lafiya, a yi wannan.
Eh.
Shi ne ma'anar ayibu na ta'ibu na ɗin. An dawo lafiya, an dawo, to alhamdulillah.
Na'am.
To sai kuma Allah ya karɓi aikin haji, Allah ya yafe kurakure, Allah ya gafarta maka. To kai ma sai ka ce to kuma Allah ya yafe muku naku kurakuran, Allah ya karɓi ayyukanku.
Na'am. To, dakta, wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa alhazai a jimlance baki ɗayansu. To, wanda yanzu misali yake nan Najeriya, shi ma ya ji alhazai sun fara dawowa. An ce ga shi jirgin farko na maniyata sun dawo gida, ko da misali ba su zo gurinsa ba zai iya masa wannan addu'ar kenan.
Zai iya musu wannan addu'ar, ya ce Allahumma ghafir lil hajj wa liman istaghfara lahu al hajj.
Na'am.
Zai iya yi. Balantana kuma a ce ko tare ka je, ko kuma an jima ba a haɗu da kai ba aka zo gurinka, to kaga sai ka yi.
Eh. Aka zo, na'am.
Kuma wannan addu'ar kaga annabi ya yi ta ne ta gabaki ɗaya. Kenan duk wanda ya je aikin haji annabi ya nema masa gafara.
Haka.
Kuma annabi ya ba da labarin duk wanda waɗanda suka je aikin haji suka nema wa gafara, su ma annabi ya roƙa musu Allah ya karɓi wannan addu'ar ta alhazai a kansu ya musu gafara.
Na'am. Kuma game da waccan kissa ta wancan matashi da ya je aikin hajjin, dakta, wannan kamar akwai wani abu da za a iya gani na ladabi kenan. Wato idan mutum ya dawo ba lallai sai ya jira manyan mutane sun zo gurinsa masa sanda zuwa ba, shi ma zai iya takawa ya je da su cewa ya dawo.
To ai daman shine asali.
Na'am.
In banda dai abu rashin ladabi, ya kana na ƙasa kai ne kuma zaka ce dan kayi tafiya so kake a zuwa ai maka sannu da zuwa.
Na'am.
Aka ya kamata ka zo gurin manya kuma kai musu sannu da zuwa.
Eh.
Kuma wannan shine abin da zai nuna mana irin ladabi da kuma irin karantarwa ta addini.
Na'am.
Shi so ake yi na ƙasa ya girmama na sama, shi kuma na sama Ya tausaya wa na ƙasa.
Na'am.
Ya tsare mutuncinsa kuma. Kada irin abin da Hausawa suke cewa, kaga idan shi babba bai ji kunyar ya ɗinke yaro da mari ba, to yaro ai ba zai kasa daga hannu ko ya rama, ko da ba zai iya rama ba, zai kai alamar duka.
Haka ne, gaskiya ne.
To irin waɗannan abubuwan ya kamata a dinga kiyaye su. Manya su yi ƙoƙarin su tsare girman su, Su kuma yara kar su yi ƙoƙarin su taka ko kuma su zubar da girman manya.
Girman su, na'am. Na'am.
To wannan su ne ƙarshen addu'o'i wanda suka shafi tafiye-tafiye da matafiya.
Na'am.
To yanzu za mu shiga sabon littafi ne a cikin wannan littafi na al'azkar. Kasan littafi ne guda, amma a cikinsa akwai littattafai.
Akwai littattafa su masu.
Yawwa. Kuma kowane littafi a cikinsa akwai babuka.
Haka ne.
To yanzu za mu shiga wani littafin, shi kuma littafi ne wanda malam ya bashi wannan sunan. Kitabu Azkaril Akli wa Shurbi.
Na'am.
Littafin zikirin da ake yi don cin abinci ko kuma shan abin sha. Watan ba haka kawai mutum yake ɗaukan abu ya ta kwankwada ba ko ita ci, akwai abubuwa da ake so a kula da su a dinga yi. Sai ibabi na 192, shi kuma yana koya mana abin da za mu faɗa ne lokacin da aka kawo mana abinci aka ajiye.
Na'am.
A dai ɗayan biyu ne, ko ka tarar da abinci an ajiye maka, ko kana zaune a kawo maka abinci.
Haka ne.
To kowanne ne ya faru, ajiye maka akai ka zo ka tarar da shi, ko kana zaune aka kawo. Saboda haka da ka zauna kafin ka fara cin abinci akwai abin da aka ce ka yi, wanda shine abin da zai nuna watan tawazu'un mutum da kuma godiyarsa ga Allah Maɗaukakin sarki da nuna farin cikinsa da irin wannan falala da Allah yi masa. Wasu suna nan ba su samu wannan falalar ba.
Haka ne.
Akwai ruwayar da ta zo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare ta, a gare shi, ko Allah ya ƙara yadda a gare su ga baki ɗaya, da shi Abdullahi ɗin da kuma baban nasa Amr ibn al-As.
Amin.
Dukkaninsu sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo abinci yana cewa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Bismillah. Watan an kawo abinci Annabi yana yin wannan addu'ar, ya ce Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Ya Ubangiji, kayi albarka cikin abin da ka azurta mu, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Sannan sai a ce bismillah. Kaga za a fara kenan da sunan Allah. To wannan shine zai nuna maka bismillar cin abinci da bismillar alwala da gurare da aka ce in za a fara kaza a yi bismillah, ba so ake a ƙarasa bismillah ga baki ɗayanta ba. Kaga bismillah ai kusan ciko ne na aya guda daga cikin ayoyin Alkur'ani. To a nan gurin duk in aka ce in za ka yi wanka ka fara da bismillah, idan za ka ci abinci ka fara da bismillah. To abin da ake so ka ce bismillah, ba sai ka ce bismillahir rahmanir rahim ba.
Na'am.
Yawa, sannan kuma in za ka kare abu a ce ka ce alhamdulillah, to ba lalle ba ne sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ya isa haka. To haka na ita ma bismillah, zaka fara alwala ka ce bismillah. In zaka ci abinci ka ce bismillah. In ko zaka fara karatun Alkur'ani bismillahir rahmanir rahim.
Shi ana sai an cike wannan.
Sai a ciki.
Na'am.
To wannan shine. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan sahabi ya ruwaita, in an kawo abinci sai ice Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Bismillah. Sai a fara cin abinci. To sannan shi wanda ya kawo maka abinci, in ga ya takai ma gidanka ne, kai ka siyo abin, ka kawo kayan abincin, aka sarrafa abincin, matarka ta kawo maka. To ana son duk wanda ya kawo maka abinci mustahabbi ne ya ce ai sai a fara cin abincin nan.
Ai a ci abincin nan, watan kada a kawo maka abinci a ajiye mu ga hankalinka.
Wato sai a mutum tayi ya
Ai masa tayi. Wannan ina daga cikin ladubba da ake son masu kawo mutane abinci. Kada ka kawo abincin ka ba ka son a ci ne, ka kawo kayi shiru.
An juya an tafi, ko kuma an zauna an yi shiru.
Ana ta yin wani abu. So kaga shi bako ai in dai bai zama dan gari sosai, babu yadda ana kawo abinci ya buɗe kwano ya kama zuba abinci.
Akwai nauyi.
Yawa, mai gida bai ce to mai gida so ake yi ya lallaba bakinsa, ya rarrashe su, ya yi musu abin da zai ɗebe musu kewa, kada su dinga jin nauyin cin abincin. Akwai mutane masu jin nauyi, ka ce ma a ci abincin, za ka ga ba sa saka jikinsu.
Haka ne.
Sai ka ɗan shigo da wasu 'yan maganganu, 'yan bayanai yadda za su ɗan saki jikinsu su ci abincin. Akwai kuma mutane waɗanda su daman ba sa kunya, kawai neman ina abincin yake, an musu tayi ba a yi musu tayi ba, suna ciki.
In ma suka ga an yi mintuna ba a kawo bai, sai su tambaya.
To To wannan kaga duk baya daga cikin dattaku.
wai ba za ku kawo mana abinci ba? Na'am.
Duk mutumin da yake da dattaku bai kamata yi wannan ba. Watan akwai abubuwa guda biyu ko uku da malamai suka ce yana daga cikin watan mutum in ya zamanto mutum ne mai daraja, in mutum ya zamanto ya san mutuncin kansa, ya san kansa, akwai abubuwa guda uku da baya magana a kansu.
Na'am.
Ba zai zauna yana ta magana akan abinci ba, an kawo mana abinci ko ba mu ci abinci ba, ko kuma mun ci abinci iri kaza ga daɗinsa, an kawo kaza, an kawo kaza, an kawo kaza. Wanda an ce yana daga cikin abubuwa wanda suke zubar da mutunci.
Na'am.
Ka zo kai ta magana akan abinci, watan ya ɗaɗa ka da kaza, ya burge ka irin wannan abincin. Ka ji na ɗaya? Na biyu, magana akan kuɗi. Ayyu da aka zo aka falle bandiran kuɗi, aka dinga watsa su, aka dinga wane idinga kaza da kuɗi da waye, waɗannan ma maganganun aka ce duk ba maganganu ne na manyan mutane ba.
Na'am, suma.
Ba wanda baya son kuɗi.
Haka ne.
Ko ba wanda baya son ko a bashi ko isamu.
Gaskiya ne.
To amma ba a son ka cika yawan maganganu a kansu. Abinci, maganar kuɗi. Sannan akwai kuma abin da ya shafi sirri na dangantaka aure, shi ma ba a son a yawaita wannan maganar haka a cikin mutane, da mutum ya zauna ya zamanto ina wannan abubuwan, ya zamanto mutum abin da idame shi abu uku kenan: ciki, aljihu, farji.
Aljihu. Shikenan.
To ba a son mutum ya zama haka.
Na'am.
Ya waɗannan abubuwa ne wanda ake nuna, ake son daga nan ake auna mutane, ake gane dattakunsu. Saboda haka bai kamata a zo a kawo abinci a ga wani mutum wanda ya san kansa ana kokawar cin abinci da shi Duk daɗin abincin, duk yawansa, duk kyansa, duk tsadarsa, in ma baka ci ba za ka rayu.
Ta musu da shi ba. Wani ma yana kwashe wajen maiko maikon ma da yana so a sa masa a cikin kwanansa.
To kaga wannan kenan. Ko kuma a zo ana rabon kuɗi, a kama kokawa da kai.
Na.
Sai bayan an gama ka samu kuma sai ka zo ka zauna kai kanka sai ka je ka baka da nauyi.
Haka ne sosai kuwa.
To an ka ga mutum kuma ya yi waɗannan abubuwan guda uku bai ji komai ba. Ina abin da magabatanmu suke faɗa, ƙaramin mutum mara asali.
Na'am.
To wannan ne kenan.
Ya cika ƙaramin mutum.
Ya cika ƙaramin mutum.
Allah ya kare.
Ƙarshen karanta kenan.
Zaman to bai jin kunya wannan abin da
Yawwa, saboda haka waɗannan abubuwa ne waɗanda ake saka yasu. Kuma ana son ya zamanto a ɓangaren maza haka ne, a ɓangaren mata haka ne, a ɓangaren samari, a ɓangaren dattijai, a ɓangaren kowa ma so ake a zama haka.
Na'am. To dakta, bari mu je sashen talla, muna dawowa.
To waɗannan kamar yadda na faɗa su ne abubuwa guda uku da ake son a kula da su. Don haka kai da ka gayya ko kawo abinci, to ya kamata ka yi wa waɗanda ka kawo abinci ta yi, ko ruwa ne ma ka ce ai a bismillah ga a sha ruwa, bismillah a sha ruwa, a bismillah, ai sai a fara cin abinci. Ba ku cewa za ka yi da su ku ci abinci ba.
Na'am.
Ai sai mu ɗan fara ka dai wani ishara wacce za a gane Yawa, inda hali ma kai ka fara ɗebowa kana zuzzuba wasu.
wasa da nishaɗi. Na'am.
Haka haka, inda wanda zai zo ya yi wa mutane wannan, kai dai a matsayinka na wanda aka gayyato, kar ka yadda ka fara karkarwa. Kuma sannan akwai wasu abubuwa da suke faruwa, su ma suna daga cikin abubuwan da suke zubar da mutunci. A kawo abinci, kowa ga yadda ake zuba masa ko ike zuba da kansa ɗan kaɗan, sai mutum ya ɗebi na mutum uku shi kaɗai.
Loda.
Kuma izo i zauna ina zazzare ido Kuma za ka ga wasu mutanen ma an ɗora su an ce su raba mutane, sai su zuzzuba mutane ɗan kaɗan, sai su koma su loda Eh, har da waɗanda fa suke zuwa su aka ba aikin su raba abinci, amma sai su ɓoye.
a cikin mutane. nasu. Su ɓoye nasu.
Sai su ɓoye na mutane, su ɗan zuzzuba musu kaɗan. Wani yake ba mu labari wai wani an ce a kawo musu abinci, shi ne fa shi aka gayyata, shi kuma ya gayyaci wasu. Waɗanda suka je tare da shi sai suka ce, a to ai zaman ka, ai mu bari mu zuba maka. Suka zuba masa ɗan kaɗan, kuma abin da bai kamata ma su zuba masa ba, su suka kwashe abin da yake shine mafi muhimmanci. Ya gansu sun yi kewaye abin, suna zazzara ido, suna ta zuba loma.
Kewaye Na shi kuma sun masa ya sanwa.
Kuma shi ya gayyato su.
Shi gaito su kuma.
An gayyace shi ne, shi kuma ya haɗo da wasu.
Ya da su suka to.
Amma su ga sunan, shi sa sai kai ta ganin wasu mutane tuttuka tuttuka.
Haka ne.
Masa ya ake suke da bambanci da su da ragowar mutane.
Ashe kwashe giri.
Saboda haɗama.
Haɗama ce da su.
Yawa, to wannan shine.
Na.
Saboda haka Imam Nawawi yayi wannan babi na 193 wanda yake koya a yi wa waɗanda aka kirawo ko aka kawo abinci ta yi. A yi amfani da wata kalma wacce za su gane cewar ana buƙatar dai a ci wannan abincin ne. Kuma ba laifi ma kawai ka ce to bismillah. Kaga ai mu a Hausa da an ce da kai bismillah, haka ake. To Laraba ma haka, in ba Larabe ya kawo wani abu ya ce bismillah, yana nufin a fara ke.
A fara.
In kuma za ka iya cewa to ai sai a ci abincin nan ko wani abu makamancin wannan. A dai yi amfani da wasu kalmomi wanda za su nuna cewar ana ne an yi izini kuma ana son a fara wannan abin.
A fara.
Saboda haka kada mutum ya ce ai tunda na riga na kawo abinci shikenan, kowa ya san yadda zai, ni na fita.
Ni na fita. Da so kasa ci madindi na kai musu.
A ba a yin haka.
Na'am.
Saboda haka dole sai an yi amfani da wasu kalmomi, an yi amfani da wasu lafuzza wanda za su gane cewar ana son a ci wannan abincin.
Na'am, to dakta, ya kuma su waɗanda idan bakon ya zo ba abincin ake kawo jira ba, sai can ya tambaye shi, kana buƙatar abinci a kawo maka?
To ai wannan bai kamata ba gaskiya. Wannan wani fa me zan kira shi, boko zan kira shi ko turanci ko kuma wata wayewa ta wasu mutane wanda ba al'adanmu da su ba.
Wata irin dai rayuwa ce. Haka ne.
Yadda ake faɗan gaskiya ne, an ce akwai wasu mutanen su ba al'adunmu ɗaya ba addininmu ɗaya da su ba, in ka zo gidansu ma baka gaya musu ba, in suka zubo ti kofi ɗaya ba za su baka ba, saboda ba su saka a cikin lissafi.
Ba a mutum bai cikin
Sai ya baka jarida, shi kuma ya ci gaba da shanye kofin shayinsa.
Haka.
Wannan ai babu karamci.
Babu gaskiya.
Babu karamci, babu kuma girmama ba, kuma babu sanin darajar mutane. Wato rayuwa ce ta mutane wanda kansu kaɗai suka sani, sannan kuma su abinda suka ɗauki rayuwar duniyan nan iyaka nan ce kawai.
Babu wata rayuwa.
Babu wani abu a can. Kuma gani suke in sun baka sun yi hasara.
Haka ne.
Kuma ba hasara ba ce, duk wanda ya ci abincinka ko ya sha ruwan shanka, ko ya gode ko ya ƙi godewa, ko ya munna ko kada ya munna, lada ya tabbata kai.
Na'am.
Ka riga ka samu ladanka.
Kamar aka ce wai akwai kabilun da in suka maka tayin zuwa gidan cin abinci, in ka san baka da kuɗi to kar ka bi su, ba wai tayi akai ma za a sai maka ba, kawai dai an maka tayi ne zo mu tafi kai maka je
Ka ci da kanka. In ka ci.
In ka ci to in an zo biya na zai biya, kaga mutum shi ma bai da kuɗi kuma sai ya fara zara idan.
To kaga a ladabin mu babu wannan.
Haka ne.
Mu kar za ka ga mu ai duk wanda ya taso a gaban iyayensa ya san yadda in an tashi za a yi abinci ba a yin ma daidai cikin mutan gida.
Haka, sai an ƙara.
Akwai na waɗanda ake tsammani za su iya shigowa. Akwai na wanda ake ɗan tuttura wasu wanda aka ga sun cancanta a tura musu.
Haka ne.
Hatta masu bara ana sakawa da nasu.
Su ma akwai nasu.
Sai ba a bari haka. To saboda haka wannan abubuwan ya kamata duka a kiyaye su. To akwai babi na 194, shi kuma ina magana ne akan yin bismillah din kanta.
Na'am.
Kaga a can mun ce in an kawo abinci a ce Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar.
Haka ne.
Bismillah in za a fara. To kuma akwai faɗin bismillah din shi kadai.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin ruwayar da take cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Umar ibn Abi Salama, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, sammillaha wa kul bi yaminik. Annabi ya ce da ni kayi bismillah sannan ka ci da dama.
Na'am.
Kaga wannan ladabi ne na cin abinci, ga ladabi guda biyu sun fito. Ko kuma in ce uku. Ladabin farko, wanda ka san bai san wannan ladabin baka koya masa.
Na'am.
Ladabi na biyu shine yin bismillah din. Na uku, yin amfani da dama.
Hannun dama.
Ita dama, duk wani abu wanda yake na tsafta, wani abu mai kyau, mai amfani, ita ake sawa. Bai kamata ka miƙa wani mutum ko da biro za ka miƙa masa, ka miƙa masa da hannun hagu ba.
Hagu ba, eh.
Ko za ka miƙa masa, ko takalmi za ka miƙa masa, ya kamata ka miƙa masa da hannun dama.
Hannun dama.
Ita hagu ana son a sa ta a cikin abubuwa ne haka wanda suke kamar ƙazanta ko wani abu a yi amfani da ita. Amma dai miƙeƙeniya, miƙawa ko karɓa, ba a son a yi amfani da dama, a yi amfani da hagu.
Karɓa. Hannun hagu.
Haka na riƙe abu lokacin da za a ci abinci ko kofi, za ga wani sai riƙe kofin shayi ko lemo da hannun hagu, nan kuma ga cincin a hannun dama.
Hannun dama kuma, eh.
To kaga zai ci da dama, zai ci da hagu.
Da hagu, eh.
To wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutane waɗanda suke suna da ladabi kuma sun san ladabin cin abinci yadda musulunci ya zo da shi.
Na'am.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo abinci ne, ya ga shi wannan matashin hannunsa yana yawo a cikin abin da aka zuba abincin, ya taɓo gaban wancan, ya taɓo gaban wancan. Shi na Annabi ce, ya gulam, sammillah wa kul mimma yalik. Yi bismillah, ci gabanka. Kaga nan kenan. Wannan shi kuma hadisin sai zo da ka yi bismillah ka ci da dama. Ashe kenan ko irin cokalin nan mai yatsu da ake riƙewa, za ga wasu saboda koyi da waɗanda ba mu ba, da kuma jefar da al'adarka da jefar da tarbiyyanka ka ɗauki ta wasu, Sai ka ga sai i riƙe cokali mai yatsu da hannun hagu, ita kuma wuƙa a hannun dama, Sai ya yanka da dama, sai ya soka da hagu, ya kuma kai bakinsa.
Ta wasu. Hannun dama. Ya kai baki. Na'am.
To wannan ba a son haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a iya wani ta kama shi akan wannan.
Akan wannan.
Yana cin abinci yadda yake so da hannunsa. Annabi ya ce sa damanka, ya ce ba zan iya ba. Annabi ya ce to kar ka iya din. Hannun kenan bai ƙara yin amfani da ita ba.
Tunda ba zai iya ba. Hannun damar.
Eh.
Sai kuma ba.
Hannun da ice ba zai iya din ba, bai ƙara amfani da ita ba, shikenan ta lalace. Kaga addu'a ta faɗa kansa.
Haka ne.
To wannan shine, saboda haka yara ma sai a koya musu ci da dama.
Hannun dama. Na'am.
Duk yadda za a koya mutum, in dai kaga yanzu kamar rubutu, ai akwai mutanen da su haka Allah ya su, ana cewa da su bahago, wanda za ga ko rubutu zai da hagu zai To idan ya zama tun yana yaro an ta ƙoƙarin a koya masa yadda zai yi da daman ya kasa, to wannan hagu.
Da hagu ne, haka ne.
Amma dai abinci yadda zai yi, tunda har zai iya riƙe biro
Da hannun dama,
zai iya riƙe wani abu, to ya kamata abinci ya amfani da damansa, sai dai in ba shi da daman.
Kamar hannun babu kenan.
Yau babu shi, ko ba shi da lafiya, ko wani abu makamancin wannan.
Na'am.
To wannan ina daga cikin ladubba na cin abinci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am. To dakta, shikenan ko kamar ka abin da ka faɗa, irin zaman da ake a teburan masu shayi, ka ga mutum ya riƙe kofin da wannan ana ci taron.
Bai kamata ba.
An fi so kenan mutum in ya gutsura sai ya aje, sai ya
Sai ya ɗauka. Kwarai ko, haka ya kamata mutum yi.
Na'am.
Sai ya ajiye, ya samu abin da zai ɗora ko biredin nasa ko ma menene zai haɗa mahaɗin, ya gutsura da dama, sannan ya ci da dama.
Dama, eh. Na isha.
Kaga ai za ga akwai wasu mutane yanzu duk abin da ka kawo musu za a iya ci da hannu ɗaya, amma sai ya haɗa hannu biyu.
Haka ne.
Ya sa hannu biyu, hagu da dama Yana yaga da wannan, yana sawa da wannan.
Hagu da dama ta ko'ina.
To kaga ita dama, hagu ya kamata a haƙura ƙyale ta haka.
Haka ne.
A shi sa ake amfani da abubuwan da ake figa abu ko kuma a yanka shi yadda ba sai ka yi amfani da hagu ba.
Ba sai an saba. Haka ne. Tunda ko a gurin madafar masu ma in ta kama sai amfani da hagun, safa ake sa.
Yauwa, ko a wanke hannu.
Ko a wanke hannu sosai, eh.
To wannan shine. To akwai ruwaya da ta zo a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Kanana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta.
Amin.
Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai ci abinci to ya bismillah a farkon abincinsa. In ya mance bai yi bismillah ba a farkon abincin, sai ina tsakiyar cin abincin ko ya je ƙarshen abincin ma, to in ya tuna sai ce bismillahi awwalahu wa akhirah.
Na'am.
Bismillahi awwalahu wa akhirah. Bismillahi awwalahu wa akhirah.
Haka annabi ya koya. Yace idza akala ahadukum falyadhkur isma Allah ta'ala fi awwalihi, fa in nasiya an yadhkura isma Allah ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Wannan shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. Idan ka zo zaka fara cin abinci sai ka manta baka yi bismillah ba, sai da ka je tsakiyar cin abinci sai ka tuna baka yi bismillah ba, sai ka ce bismillahi awwalahu wa akhirahu. In ma sai bayan ka gama cin abincin ne ka tuna, sai ka ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, saboda dai karka bawa shedan ya samu nasibi. Wanda in ka zo zaka ci abinci baka yi bismillah ba, aka ce tare da shedan kuke fara ci
abincin.
Eh, duk kazantar da ya kamata yi maka sai ya maka, saboda mugunta, tunda ba ganin sa kake yi ba kuma ganin abin da zai maka zai yi yake yi ba, kake yi ba.
ba ganin sa za a yi ba,
Da shi yasa sai ga mutum ya ci abinci amma Allah ya kwashe albarka abincin.
Ita kamar bai koshi.
Ya ci da yawa bai koshi ba, ko kuma ya koshin kawai zuciyarsa ta dinga raya masa bai koshi ba.
Ina so ya samu.
Ya kamata ya gode wa Allah sai ya ta jin ba daɗi, wannan abincin ne bai mun ba ko wani abu makamancin Yawwa.
wannan. Wato ya samu rashin gamsuwa.
Akwai ruwaya da ta zo a cikin Sahihu Muslim daga Jabir, Allah ya kare yadda a gare shi.
Amin.
Yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mai gida ya shiga gidansa sai ya ambaci Allah, watan yayi bismillah lokacin shiga gidansa, sannan ya ambaci Allah lokacin da zai ci abinci, sai shaidan ya ce ba mu samu gurin kwana ba, ba mu samu kuma abincin dare ba. In ku mutum ya shiga gidansa lokacin da zai shiga gidan bai ambaci Allah ba, sai shaidan ya ce to mun samu gurin kwana a wannan gida. Sannan idan ya zo cin abinci shi ma bai ambaci Allah ba, sai shaidan ya ce a mun samu abu biyu kenan, mun samu gurin kwana, mun samu abinci. Kaga shedan yakan yi tarayya da mutum a cikin abubuwan da bai kamata wata halitta ta yi tarayya da shi ba idan bai ambaci Allah ba.
Haka ne, dakta yana bayani da akan ladduba na cin abinci yadda ya kamata musulmi ya ci abinci kuma ya koya yaransa ladduba na cin abinci. Insha Allah za mu ɗora kafin lokacin da ya rage ya kawo ƙarshe na cikin shirin. Dakta, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ya gabata a cikin wancan hadisi na Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda ke cikin Sahih Muslim, duk mutumin da ya shiga gida bai ambaci Allah ba, to za su shiga tare da shedan. In ya zauna cin abinci za su ci tare da shedan. Saboda haka ya ba wa shedan dama ya kwana a gidansa kuma ya ci abincinsa In mutum ya yi ambaci Allah, shedan ba zai bi shi gidansa ba.
tare da shi.
Ko ya rakoka sai ya koma.
Sai ya koma da
ba abinci babu gurin kwana.
Alhamdulillah.
Sannan ita faɗin bismillah nan bayan kore shedan, Allah yakan yi wa abincin albarka. Ya zamanto ba yawa amma ya gamsar a kuma gode wa Allah. Kamar yadda yake a cikin ruwa yadda take cikin Sahihi Muslim, cikin wani hadisi na Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda hadisin a cikinsa bayan nuna albarkar faɗin bismillah, sannan ina nuna mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abu Talhat al-Ansari, shine ya gayyaci annabi zuwa gidansa, wanda ya sanya matarsa Ummu Sulaim ta yi abinci. Kuma abincin nan bai fi abincin mutum ɗaya ba.
Yawansa.
An kirawo a girmama annabi, shi kadai ake son gayyata. Don lokacin ba da aka faɗa masa abincin ba a so wasu su ji ba, tunda ana ganin bai fiye ishe shi shi kadai ba, ba zai ishe in aka gayyato wasu matan kace kare za a yi. Shi wanda aka yi dan shi bai samu ba, sannan waɗannan su ma ba samu wani abu ba.
Aga kowa bai biya buƙata ba kenan.
To da wannan labari na wannan abinci da aka shirya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gurinsa, shi kuma annabi sai ya ce da sahabbai, ku tashi mu tafi, an shirya mana abinci. Wanda ya shirya abinci ya dawo gida a guje, ina gaya matarsa, to an fa game da matsala. Ya aka yi abincin nan na mutum ɗaya ne kuma ga annabi ya taho da sahabbai, ya zami?
Haka dai aka zo aka tarar annabi aka masa abinci, sai ya ce to da sahabbai ce su jira. Ya ce a dinga cewa mutum 10 su shigo. Abincin ba mutum ɗaya.
Mutum ɗaya, eh.
Aka ce mutum 10 su shigo.
Allahu akbar.
In suka shigo annabi ya zuba musu wannan abincin, ai ɗebo idan zuba musu. Wannan 10 sai sun ci sun ƙoshi, sun bashi.
Allahu akbar.
Sannan ya ce wata 10 ta zo. Da ya dinga sa goma goma suna shigowa sai da mutum 80 suka zo suka ci wannan abincin yana nan yadda yake. Bai ragu ba, kamar ba a ci ba.
Allahu akbar.
Saboda aka yi ci aka ba mutan gida wannan abincin su ma.
Su ma suka samu.
Eh, su ma suka samu.
Allahu akbar.
To kaga wannan ai akwai mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mu'jiza haka ne.
Sannan kuma ana son a nuna mana faɗin bismillah ina da muhimmanci. Shi sa annabi da sahabbai suka shigo duk mutum 10 an zuba musu ya ce kulu wa sammullaha ta'ala. Ku ci amma ku yi bismillah.
Ai bismillah.
To kowa ya zo sai ya ce bismillah, sai a kama cin abinci.
Mutum sai ya ƙoshi ya tashi.
Sai ya ƙoshi ya tashi ya tafi.
Allahu akbar.
Kuma wannan ya faru da yawa. Akwai lokacin da aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallama madara. A cikin sahabbai Abu Hurairah shine zai hidimta wajen mimmiƙa mutane su sha. Kuma ina cikin damuwa da yunwa.
Yana jin yunwa.
Ko ba da kansa za a fara ba, tunda shi zai miƙa mutane, kaga ba zai fara sha ba. Yanzu baka rabon lemo. Ya kamata ina baka ka buɗe kwalaba ka fara cika cikin ka sannan ka raba mutane.
Sai raba wa mutane.
Sai ka raba mutane. In ka samu ka sha, in baka samu ba sai ka haƙura.
Sake ce mai rabon tuwon gayya ko bai ci ba.
Saboda haka duk aka raba kuwa kowa isha wannan nonon ya ƙoshi. Sai annabi ya ce da Abu Huraira, yanzu sauran wa? Ya ce sauran ni da kai.
Na.
Sai ya ce to sha. Abu Huraira isha isha, ina kamar zai zuke shi gaba
Zuke baki ɗaya. Allah.
Ya daga, annabi ya ce ƙara, ya ƙara, ƙara. Sai da ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, babu gurin da wannan nonon zai ƙara shiga.
Ya cika cikinsa.
Cika cikinsa. To kaga wannan shi ma dai zai nuna maka mu'jiza ta annabi. Daga cikin mu'jizar annabi daman akwai taksiru ta'am. Watan yawaita abinci in annabi ya masa addu'a ya sa hannu a ciki, ko kuma yawaita ruwa wanda yake kankani. Duk annabi an samu wannan ruwan da bai kai ya kawo ba, mutane da yawa sun yi alwala da shi, sun sha kuma sun ƙoshi. Kamar rijiyar da babu ruwa, annabi ya yi tofi cikin ta, ruwan ya ɗago.
To alhamdulillah, dakta, nan za mu dakata saboda lokaci. Insha Allah mako mai zuwa ma dawo domin ɗora inda muka kwana. Kafin lokacin sai a sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.